Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro a daidai wannan lokaci.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a shirinmu kashi na biyu na safiyar yau. Ga kanan labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji cewa jami'an 'yan sanda da suka yi ritaya a Najeriya sun gudanar da zanga-zangar neman haƙoƙinsu daga gwamnati a faɗin ƙasar. Sannan shugaban jam'iyyar adawa a Kamaru ya zargi hukumomi da yi masa zagon ƙasa domin hana shi takarar zaɓe a shugaban ƙasa mai zuwa. Sannan a jiya Litinin Donald Trump ya cika watanni 6 da hawa karagar mulkin Amurka karo na biyu, yayin da ya ɗauki wasu matakai masu tsauri da ya rikita duniya. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. A Najeriya, tsoffin 'yan sanda wato sun gudanar da zanga-zangar lumana a jiya Litinin a Abuja, babban birnin ƙasar, da wasu sassa na Najeriya, domin nuna rashin jin daɗinsu kan tsarin fansho da ake amfani da shi a ƙasar wurin biyan su haƙoƙinsu, bayan da suka ce sun shafe shekaru 35 suna bautawa ƙasar. Wakilin a Abuja, Ismail Karatu Abdullahi, ya aiko mana da wannan rahoton.
Daga cikin masu zanga-zangar, Ɗan Juma Buba da ya ritaya da anini biyu, ga abin da ya ce.
Na shiga aiki 1st March 1980, na gama 1st March 2015. Bayan shekara 35 har zuwa yau ina cikin wahala. Duk wata ana bani 30,000, wai shine pension dina. 30,000 in kai ina? Ga mata ga yara.
Shi ma sufurtanda Yahya Musa mai ritaya cewa ya yi.
Ban iya ciyar da yara, yara ba su yi makaranta, ba wani abin da ni kaina nake yi. Sannan wani ya zo kawai ya riƙe min kuɗi, wai ya nuna cewa shi ya fi ni sarrafa kuɗin. Ku ba mu kuɗin mu.
To ko mai babban buƙatar su a wannan zanga-zanga da suka fito? Litini a Kwashiki ta bayyana mana cewa
Ba mu zo yaki da kowa ba, abin da ke hakinmu a bamu kuma cire mu a PenCom.
Fitacce ɗan gwagwarmayan nan Omoyele Sowore da ya kasance cikin masu zanga-zangar ga abin da ya ce.
They must
Ya ce dole ne a magance wannan matsala a yanzu, domin shekaru 10 kenan suna kauce-kauce a kai. Ta yaya za a saka 'yan sanda cikin irin wannan tsarin fensho amma sojoji ba su a ciki? Kakakin rundunar 'yan sandan Abuja, SP Josephine Ade, ga abin da ta ce kan matsayar hukumar 'yan sanda kan buƙatar masu zanga-zangar.
Ba su amince ba tukuna, amma muna fata dai za su saurare mu. Mu je mu zauna a conference sai mu yi magana. IG ma ya zo ya saurare su.
Tsoffin 'yan sandan da sun shirya gudanar da zanga-zangar ne na tsawon kwanaki har sai an biya musu bukatunsu. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Har ila yau a Najeriya da mai martaba sarkin Wase da ke jihar Filato, Alhaji Muhammadu Sambo Haruna, yana wato ya bayyana cewar wasu marasa kishin ƙasa a jihar suke haɗa wato kai tare da wasu 'yan ta'adda na ƙasashen ƙetare wajen kai hare-haren ta'addanci a jihar. Bayanin nasa na zuwa ne biyo bayan kisan da 'yan ta'adda suka yi wa wato suka yi ta aikatawa a sassan jihar, ciki har da kashe wato mayaƙan sa kai guda 70 da suka yi a baya-bayan nan. Ga abin da ya yi wato ga jawabin da ya yi wa manema labarai, inda ya shaida wa wakilinmu na Jos, Muhammad Tasi'u Zakar, cewa
Duk yanda aka samu arziki ta mineral resources, kwalli da su gold, yawanci yanzu ga irin yanda aka samu wannan arzikin, fitina yakan biyo baya. Mutanenmu wanda suke wannan guraren, musamman Wase da Kanam, su suka buɗe ƙofar wa'innan bayan Allah suka zo. Kuma lokacin da suka zo, lokacin mahaifina har an zage shi akan sarkin Wase ya kori Fulani a kasan Wase. Ba mu san ina suka fito, me manufansu, ga kuma manufan ya fito yanzu. An kori wanda suke gurin, yanzu shi abin da suka ga dama a wannan mutane ba 'yan Najeriya ba ne mafi yawansu. Yau sun zo sun mame wannan gurin, wannan arziki kuma yau su suke controlling, ba mu muke controlling. Wanda mafi yawan wanda suke taimaka musu 'yan kasa ne, magunguna, abinci su suke kai musu. Kaga da ba su da wannan daurin gindi gurin wasu 'yan kasan, ta haka ba zai faruwa. Muna kira ga shi gwamnan jihar Plateau, jami'an tsaro kar su gaji da wannan aiki da ake yi har sai an cimma nasarar cewa an fidda wa'annan mutane a kasan nan.
Nijar ta fara gudanar da bincike akan wani dutse mai suna meteorite a turance, wadda masu bincike suka bayyana cewa ya faɗo ne daga duniyar Mars.
Dutsen an sayar da shi akan dalar Amurka miliyan 5 ciki har da haraji a yayin gwanjo da aka yi na dutsen a birnin New York na ƙasar Amurka a ranar Laraba 16 ga watan Yulin wannan shekara da muke ciki. Tsawon dutsen dai ya kai mita wato santimita 40, sannan yana da nauyin kilogram 24, wadda ya zama wani abu mafi girma da aka taba gani daga duniyar Mars a cikin wannan duniya tamu.